Dalilin faɗan Sadiya Haruna da Isa Isa. Sani Ahmad ya samu ɗaukaka a Audiomack. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Wata rigima da ta kunno kai a dandalin sada zumunta wacce ta kai ga ɓacin rai. Ma'ana rigimar Sadiya Haruna da Isa Isa ta bar baya da ƙura sosai, inda kotu ta yanke wa Sadiya Haruna ɗaurin wata 6 a gidan yari ba tare da tara ba. Asalin rigimar dai ta fara inda Sadiya Haruna ta fito social media garan gatsau ta fara ƙazafin cewa Isa Isa ya yi auren matuƙa da ita, sannan kuma shi ɗan luwaɗi ne. Wannan ce kes ɗin da ta sa Isa Isa bai wata wata ba ya maka Sadiya Haruna a kotu. Abin da ya kai su tsawon shekara 2.5 kenan ana ɗauki ba daɗi a kotu, wanda daga ƙarshe kotu ta yanke hukuncin cewa ta ɗaura Sadiya Haruna tsawon wata 6 sakamakon ta kasa kare kanta. Inda take ba da martanin cewa ita a gabanta ma ta ga cewar an yi luwaɗi da shi kuma yana neman 'yan fim, kuma shi ma ya neme ta don ya sa mata cututtuka. Haka Sadiya Haruna ta fito ta dinga yaɗa jita-jita a kan shi wannan furodusa kuma darakta wato Isa Isa. Shi ma a nasa ɓangaren Isa Isa, inda ya nemi ya kare kansa cewa a wata hira da aka yi da shi, Isa Isa ya bayyana cewa shi farkon abin da ya haɗa shi da Sadiya Haruna shine ganin tana shigowa social media tana yin batsa, tana yin abubuwan da basu dace ba. Shi ne yasa ya shiga rayuwarta inda yake nuna mata akan ta daina. To hakan bai cimma tura ba, ya ga cewa bata daina ba, shine ya blocking ɗinta ya fita daga harkarta. Ganin haka a yadda ya ci, sai ta kuma fito ta mai ɓatanci. Wannan kenan. A nasa ɓangaren shi ma Sani Ahmad ya samu ɗaukaka gagaruma a Audiomack, inda ya sami mutum 10,000 a stream ɗin shi na waƙa. Sani Ahmad dai mawaƙin zamani ne wanda waƙoƙinsa sun fi trending ma a Instagram. Ma'ana mutanen da suke yawan hawa waƙarsa saboda yana yin waƙoƙi wanda suka shafi soyayya. Wannan ce ta bawa Sani Ahmad damar zama wanda aka fi hawa waƙoƙinsa a Instagram. Sani Ahmad dai shine wanda suke yayi da Auta MG Boy, wanda a duk shekara in dai an fitar da sabon mawaƙi za ka ga cewa akwai kishiyarsa kamar Nura M Inuwa da Umar M Sharif. To shi ma Sani Ahmad da Auta MG Boy. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, za mu dinga sanar da ku.